Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 7 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 13 ga watan Yuli shekarar 2024 miladiyya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ya shigar da ƙarar mamba a majalisar dokokin jihar Henry Mara a kotu tare da gidan talabijin na Channels domin neman haƙƙinsa kan zargin su da yake yi da ɓata masa suna a badakalar Naira biliyan 423. El-Rufa'i ya ce ya shigar da mutanen ne bisa zargin ɓata masa suna da suka yi. Gwamnatin jihar Plateau ta bayyana cewa aƙalla ɗalibai 200 gini ya rubtawa a wata makarantar sakandare da ke jihar a lokacin da suke tsaka da rubuta jarrabawa a jihar. Wato kwamishinan yaɗa labarai na jihar ne ya bayyana faruwar lamarin, ya ce an samu asarar rayuka da dama wato yayin da aka ɗauki waɗanda lamarin ya ritsa da su zuwa asibiti. Hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa kwastam ta tabbatar da kama wasu jarkoki ɗauke da man fetur da aka yi yunƙurin fita da shi daga ƙasar. Shugaban hukumar da ke kula da shiyyar jihar Adamawa da Taraba ne ya tabbatar da kama kayan ga manema labarai a jiya Juma'a. Ya ce fetur ɗin an yi yunƙurin fita da shi ne daga Najeriya zuwa Kamaru. Ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar APC, Sanata Mas'ud Doguwa, ya sauya sheƙa daga jam'iyyarsu ta APC zuwa jam'iyyar PDP. Doguwa ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya sanya wa hannu tare da raba ta ga manema labarai a ranar Juma'a. Ya ce ya fice daga APC ne bisa rashin tsari da jam'iyyar ba ta da shi tare da jefa 'yan ƙasar cikin halin ƙuncin rayuwa. Babbar Kotun Tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta bayar da belin tsohon ministan wutar lantarki Mamman Sale bayan kwana guda a gidan gyaran hali na Kuje da ke birnin. Alƙalin kotun, Mai Shari'a James Omotosho ne ya bayar da umarnin a zaman da ya gudanar a ranar Juma'a bisa wasu sharuɗɗa. Alƙalin ya bayar da wato belin ministan ne akan kuɗi naira biliyan 10 tare da masu tsaya masa mutum biyu. Duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran na Matashiya TV. A madadin editan Abubakar Murtala Ibrahim, inda karanto Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.